Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Zainab kashi na biyu. Ko da Khadija ta fita, ta daɗe a tsaye a bakin gate ɗin gidansu Zainab ba tare da ta san abin da za ta yi ba. Shi kansa mai gadi ya yi shock na abin da matar gidan ta yi, shi ya sa ma ya kasa magana. Ta daure ta buɗe jakarta, ta ɗauko wayarta Nokia, ta kira mijin nata Malam Usman, tana mai sanar da shi cewar ya gaya wa abokinsa da ya kawo ta ba za ta tsaya jiransa ba, za ta dawo ne yanzu haka. Yana ƙoƙarin tambayar ta ko wani abu ya faru, amma ta katse shi da faɗin yayi haƙuri sai ta dawo. Ya buga ya sanar da abokin nasa Malam Buba abin da Khadijan ta faɗa. Take kuwa ya fasa lodi, ya fita daga layin lodin, ya hau ya dawo gidan Dr. Abdullahi Zubairu. A halin da ya ga Khadija, shi kansa hankalinsa ya tashi. Tana ganin sa sai a lokacin kuka ya ƙwace masa. "Shiga mu tafi, Maman Hafsa," ya faɗa yana mai buɗe mata gidan baya. Shi kansa ya rasa kalmar da zai bata haƙuri da ita. A sukwane ya tsaya a gabar gidan aboki ya tsaya a gidan wani abokinsa. Ta shiga ta yi wanka, matar gidan ta bata wasu kaya ta saka. Hankali tashe suka tarar da Malam Usman yana dakon zuwan nasu, sai a lokacin shi kansa Malam Buba ya san abin da yake faruwa. Dukkansu sun nuna baƙin cikin jin wulaƙancin da aka yi mata saboda kawai ta kai wa 'yar ta ziyara. Ya bata haƙuri, wannan ya wuce. Ba sai kuma ga tsohon mijin sun haɗu da sabon miji a gidansu Alhaji Abdullahi ba. Duk da aurensa da Khadija ya rabu, hakan bai raunana zumuncin tsakanin mahaifin Khadija da kuma na Abdullahi ba. Shine ma waliyinta a aurenta na biyu da shi Malam Usman ɗin. Ƙanwar Abdullahi ce ta rasu, Allah ya haɗa su a zaman makoki. Ya riga ya ji famfon matar tasa gare ta, ya riga ya ji famfon da matar tashi ta yi masa. Dama kuma yana ƙullace da shi kansa Usman ɗin. A cikin gida suka haɗu shi da Usman ɗin, ya shiga ciki ya gaida iyayen matar tasa. Bai ko lura ya hankalta da jama'ar da ke danƙare a tsakar gidan ba. Ko ma yana sane niyyar ci masa mutunci yayi, oho dai. Malam Usman na ƙoƙarin miƙa masa hannu domin su yi musabaha ya ji kalaman Abdullahi mahaifin Zainab sun dake shi kamar bulala. Yana buɗe baki sai ya ce, "Da wa zan gaisa da kai? Ai kai kanka ka san na fi ƙarfin gaisuwa da matsiyaci irin ka." Kowa da ya san Malam Usman ɗin kuma Usman ɗin ne har a sanyi da hali, ga kuma kunyar gidan surukai da ke ɗawainiya da shi, domin yadda yake mutunta mahaifin Khadija haka yake yi wa tsohon surukin nasa. Saboda haka yana buɗar baki cikin sanyin murya ya ce, "Kaga dakta, ka yi haƙuri, ko ma menene mu tattauna cikin fahimtar juna. Ni da kai ai mun zama ɗaya yanzu, da wa ka zama ɗaya? Kaga malam, dakata. Ka kalle ni da kyau, ai ka san ni ba sa'anka ba ne ba." Yana faɗin haka ya cakumo wuyan rigarsa yana faɗin cewa, "Kuma ka gaya wa matarka ta kiyayi matata, ranar da duk ta sake ta kuma taka min gida sai na sa an wulaƙanta ta yanda ba ta tsammani. Sakar wa mijina rigarsa, kuma in ka fasa kai baka ci kaɗan halak ba, ka sake shi nace ko kuma in fasa maka kai da taɓarya." Ya ji ihun muryar Khadija ta nufo su kuma ɗauke da taɓaryar. Duk su biyan ba su ankara da cewa hayaniyar tasu ta fito da Khadija da kuma mahaifiyar dakta da sauran mutanen da ke cikin ɗakin ba. Ta kuwa nufe shi ɗauke da taɓaryar gadan-gadan. Da hanzari mahaifiyarta, wato kakar Zainab ta wajen uwa, ta karɓa taɓaryar tana faɗin, "Ke Dije, baki da hankali ne?" Yayin da shi ma cikin mamaki yake cewa, "Khadija, ni kike son wulaƙantawa akan wannan banzan talakan mijin naki? Ga kanan banza wanda bai san ciwon kansa ba, kuma ka zauna ka tace haram ɗin da ke cikin kuɗin da kake ikirarin kana da shi, ka gani ko bayan yin hakan halattacciyar dukiyar taka za ta tsira." Inna mahaifiyarta ce ta ce, "Kar in sake jin bakinki a nan wajen." "Amma inna, kina jin zagin da yake yi mini bayan wulaƙancin da matarsa ta yi mini." "Ke Khadija, wuce ki tafi gida, kar in sake jin kanki kin ce wani abu," Malam Usman ya ce da ita. Ta yi tsayi na ɗan lokaci ta kalli mijin nata, sai ta ji ba za ta taɓa yi masa musu ba. Takaicin ya hana ta gaya wa Abdullahi baƙaƙen maganganu da ta tanada, sai kawai hawaye ya fara zubowa a idanuwan nata. Kallon baban Zainab kawai ta yi, ta saki wani dogon tsaki. Takaici ya kama shi, ya ɗaga hannu da niyyar kai mata mari. Wani irin kallo da riƙo aka yi wa hannun nasa wanda bai taɓa jin irinsa ba. Ya juya ya kalli Malam Usman wanda ya riƙe masa hannu yana faɗin, "Sake ni in koya wa yarinyar nan hankali." Sai dai bai ba shi amsa ba, amma kuma bai saki hannun nasa ba. Innar Khadija ce ta sake cewa, "Baban Hafsa, ku zo ku wuce gida kai da Dije, bana son rigima." Su zo su wuce ina, mahaifiyar shi Abdullahi ta faɗa, wato kakar Zainab kenan ta wajen uba. Ta ci gaba da cewa, "Ita kuwa Dije ai nan gidan ubanta ne.
Ba kuwa wanda ya isa ya sa ta fice daga cikin gidan nan. Sai dai da yake jin rashin kunya, shi dai da yake jin rashin kunya zai iya ficewa. Shi kuwa baban Hafsa gidan surukansa ya zo. Kuma tunanin haka ya sanya ka kuma cin darajar hakan har ka iya shaƙe masa riga bai nuna maka bambancin ƙarfin tuwon dawa da na samobita ba. In bacin haka har kai ka isa ka taɓa jarumi irinsa? Ka tambayi ƙauyen nan, kowa ya san irin jarumtarsa. Ita dai innar su Khadija sai faman janta take yi tana bata haƙuri, yayin da shi kuma ya juya ya fice daga cikin gidan cike da takaicin abin da mahaifiyarsa ta yi masa. Kuma har sai da ya kai ƙofar gida bai daina jin zafafan kalamanta da ta raka shi da su ba. Faɗi take, yarinya ce ka gaji ka sako ta, ka ce baka so, wani kuma ya aura, ka tsaya kana yi wa mutane baƙin hali. Ai duk wannan zafin da ka ɗauka na san da takaicin rashin Khadijan da kai ne. Ita kanta Khadija da Malam Usman sai da suka dawo suna bata haƙuri saboda ganin yadda ta ɗauki zafi. Ta kalli Malam Usman ta ce, kaga, ai gaisuwa ka zo mini, koma ƙofar gida ka zauna ka ci gaba da amsar gaisuwa. Idan yayi wani yunƙuri ka daka min shi a wajen nan. Ke kuma shiga ciki ki ci gaba da aikin abincin da kuke yi. Ban kuma yarda ki tafi ba sai sanda kuka saba tafiya idan kun zo. Innar Khadija ta ce, dan Allah ki yi haƙuri ki bar zancen nan haka. Da wanne za mu ji ne, da rasuwa ko kuma da shirmen yaran nan? Shi da ya shigo da fitinar ai bai tuna ƙanwarsa ce ta jini ta rasu ba, tunda shi duk abin da matarsa ta ɗora shi akai hawa yake yi ya zauna daram. Tsaf akan Zainab. Ai kuwa takaicin abin da aka yi masa shi ya ƙara tunzura shi akan Zainab ya sauke shi kuwa. Ita ba ta da masaniyar ma abin da ya faru, yana cikin mayarwa da Rumaisa irin wulaƙancin da Khadija ta jawo aka yi masa, ita kuwa ta shigo da saurinta tana faɗin, Abba kaga da muka je mu kere, Abba malam ya bani. Bata kai ƙarshen zancen nata ba kuwa yayi mata dukan da ya fi na kwanaki da ya mata. Yarinyar nan sai da ta gangara ta faɗo ta dangana da bango sannan ta tsaya. Duk da haka bai haƙura da dukan nata ba, ya shiga yi kamar Allah ne ya aiko shi, sai da Momi ta tabbatar ta da kusa nan ta tashi ta riƙe shi tana mai bashi haƙuri. Kwanan Zainab 3 tana jinyar dukan da mahaifin nata ya yi mata, wanda ba komai ne ya hassala shi ya yi mata wannan dukan kawo kan ba, sai kyawun da ya ga Khadija ta ƙara yi, ta yi shar da ita kamar ba matar ƙauye ba. Shi ko zaman su da ita a ƙasar waje bai ga ta yi wannan kyan da ta yi ba, ga kuma ƙuruciya da ta ƙara. Ta fi masa kama da budurwa 'yar shekara 20 ba uku, 23 zuwa 4, amma ba wai matar malamin makaranta kuma uwar 'ya'ya 5 ba. Ya daɗe ƙwarai bai haɗu da ita ba. A tsammaninsa tunda talaka take aure zai ganta a yarkace, amma sai ya ganta tsaf da ita, ga kuma kalaman mahaifiyarsa da ta ringa faɗin mata ce an bashi ya ce baya so ya sako ta, wani kuma ya aura, shine zai zo yana nuna wa mutane baƙin hali. Ba ƙaramin tunzura yayi da kalaman mahaifiyar tasa ba, yadda ta kwana 3 tana jinyar jiki haka ya ɗebi wannan lokaci yana jinyar zuciyarsa. A wannan ma dare Sabbatun ne ya tayar da Momi ta jiyo shi yana faɗin, sai na wulaƙanta ki Khadija, ita har ta kai matsayin da zan faɗi magana ta mayar min da martani. Momi ta kamo shi ta zaunar da shi a bakin gadon ɗakin, sannan ta nufi fridge ta ɗebo masa ruwa a kofi ta bashi ya sha. Sai da ta ga ya ɗan nutsu sannan ta tambaye shi abin da ke damunsa. Take kuwa ya gaya mata niyyarsa ta ɗaukar fansa akan tsohuwar matar tasa. Dariyar jin daɗi ta yi saboda ita ma tana da burin ta tsawwala wa rayuwar Khadija, saboda a nata tunanin sanda dangin daɗi su Farida, sanda daɗin su Farida suke yi mata ne ya hana ita ɗin su so ta a matsayinta na matar mai kuɗin dangin. Ta ƙi fahimtar cewa su waɗannan Fulani da take gani ba masu zalama ba ne ba, kuɗinta da na mijin nata ba zai sa su ɗauki raini da wulaƙanci da kuma na 'ya'yanta ba, hakan ne yasa suke jan baya-baya da ita. Ita kuma ta yi niyyar rama abin da suke mata. Take ta yi murmushi ta ce, ai dai dama ƙaryar ta saboda kai ne. Jikinsa har kyarma yake saboda jin daɗin wannan gurguwar shawarar da matar tashi da ta bashi. 8 na safe kuwa a gidan Murtala ta yi masa, ya kuwa nemi abokinsa ya kuma nuna masa abin da yake son a yi. Ya ma ƙara da son a bata takardunsa har ya samu damar neman aiki. To shi ma ma'aikaci ne a wurin, akwai aiki na cuwa-cuwa da yake son ya tura a yi masa, kuma shi ne mai sa hannu. Take suka yi duk abin da ya kamata.
Ya saka hannu ba tare da an sha wahalar kai ta ba, yayin da shi kuma ya kira mataimakin sakatare na wurin ya ba da dokar a sallami mijin Khadija daga aiki. Kafin 11 na safe kuwa takardar sallamar ta isa ofishin principal ɗin Garko. Har kuma da sharrin dalilin korar tata saboda kama shi da aka yi na soyayya da ɗaliba a makarantar. Shi dai principal na Garko ya samu baƙuncin ES na zone ɗin nasu da kuma baƙar takardar korar karen da aka yi wa Malam Usman ɗin. Ya tambayi dalilin, ya ce masa kafar manya ya taka. To kuwa ko zan tozarta kowa banda Malam Usman, saboda haka ina mai shawartar ka da ka canza lafazin cikin wasiƙar taka. Kora kuke so, to ku sauke shi ba dalili, amma banda ƙazafi, principal ɗin ya faɗa. ES ya tashi zai masa jan ido, shi kuwa ya haɗo masa gangamin sauran ɗalibai, sauran malamai. Take kuwa 'yar ƙaramar zanga-zanga ta fara faruwa a makarantar. Shi kuwa Malam Usman bai ma san abin da yake faruwa ba saboda ya fita da wasu ɗalibai kai ziyara cikin birni. Ya dawo ya tarar da hatsaniyar da take faruwa a makarantar, inda sauran malamai suka dage in dai aka kori Malam Usman to su ma kuwa sai sun aje aiki. Shi kansa AS ya dage in dai principal bai sa hannu a takardar sallaman nan ba, to kuwa sai dai duk su rasa aikin nasu. Vice ne ya daure ya fahimtar da Malam Usman abin da ake ciki. Ba shiri kuwa ya gano faɗa da tsohon mijin matarsa shi ya haddasa masa rasa aikin nasa, kuma har yana neman ya zama sanadin da abokan aikinsa za su rasa nasu. Ba tare da doguwar shawara ba ya ɗau takarda ya rubuta shaidar ya aje aiki, ya kuma tilasta principal da ya sa hannu. Principal ya karɓa, amma ya yi masa alƙawarin taya shi neman wani aiki, ya kuma umarce shi da ya kawo takardun matarsa su ɗauke ta na temporary, tunda shi yana da hurumin ɗaukar irin waɗannan ma'aikatan. Duk wannan mummunan labarin ya isa wajen matar tasa, ya dai shaida mata cewar yana cikin malaman da gwamnati ta rage. Amma ya nuna mata ta kawo nata takardun, za a taimaka masa ita a samo mata aiki. Ya kuma samu ta yarda da maganar tasa, har kuma ta yarda za ta ba da takardun nata. Kwana 2 a tsakani ta kai wa matar principal ziyara saboda ta yi mata barkar matar ƙaninta da ta haihu. A nan ta samu labarin abin da ya faru. Da tsananin ɓacin rai ta dawo gida. Nan kuwa ta tarar da mijin nata, bata ɓata lokacin yi masa bayani ba, ta ce da shi, "Abban Hafsa, ara min wayarka." Ba tare da tunanin komai ba ya miƙa mata wayar. Sai da ya ga ta kira kuma sai ya ji ta sake cewa, "Yi haƙuri, za mu gaisa anjima. Yanzu lambar yayanki zaki turo mini." Bai ji me aka ce daga ɗaya ɓangaren ba, amma ya ji tana ci gaba da faɗin, "Zan miki bayani, ba wani abu ba ne ba." Daga haka ta kashe wayar. Shigowar saƙo da kuma ƙaran da ta ɗora shi da kuma kiran da ta ɗora shi ya sanya shi fahimtar me take shirin yi. Cikin kakkausan murya ya ji tana faɗin, "Sannu shugaban ma'aikatan duniya, zauna ka dawwama aikin gwamnati, amma ka sani ko babu ritaya akwai mutuwa, kuma kai ɗin nan kayi kaɗan ka iya ƙuntata wa rayuwarmu. Aiki an bar maka shi, in har kana ji da ka isa ka hana mu shaƙar numfashi, sannan zan san ka cika sunanka Abdullahi ɗan Zubairu, amma ka sani." Wuf ta ji an fizge wayar daga hannunta. Ta juyo ta kalli mijin nata, wanda shi ma alamun ɓacin rai sun bayyana ƙarara a fuskarsa. "Ashe baki da kunya ban sani ba, ashe ko ba komai ba zai ci arzikin ƴarsa da ya kasance kuna da ita a wajenki ba. Amma kika rufe ido kina gaya masa duk abin da ranki ya ayyana miki. Kin je kawai kin jiyo tsegumi a waje kika hau kika zauna daram a kai. Kenan kawai abin da ya faru ka ɓoye mini, amma ka kyauta mini kenan malam. Ni ban san ko menene ya faru ba, aiki ne Allah ya kaddara abinci na ya ƙare a kai. Sai kuma menene?" Shiru ta yi ta kasa bashi amsa, maganganu ne danƙare a ranta amma ta kasa gaya masa. Tarbiyya ya yi mata ta mutuntawa, ba ta faɗi ba ta faɗin faɗa, saboda haka ta kasa mayar masa da martani ko kuma ta ci gaba da yi masa musu, sai kawai hawaye da ke zuba a fuskar nata na takaicin abin da daɗin Zainab ya yi wa mijin nata. Ganin tana kuka sai kuma ya sassauta muryarsa, ya kamo hannun nata cikin muryar rarrashi ya ce da ita, "Kin ga Khadija, ki yi shiru mu zauna mu tattauna yadda za mu shawo kan lamarin nan. Kuma kin ga principal ya yi mana alƙawarin zai taimaka miki ke ki samu aikin makarantar." Haka ya ringa rarrashinta sai da ya ga ta yi murmushi kuwa, sannan shi ma ya murmusa ya ce, "Haba, kin bi kin ɗaga min hankalinki sanadin ƴaƴanki su dawo su tarar da ke cikin yanayi na ɓacin rai, su ɗauka ni ne, ba su san babansu director ne ya jawo musu ba." Ranar kuwa kwana ta yi tana shawarar yadda za ta fishe su ita da mijin nata.
Bayan shawarar da zuciyar tata ta yanke mata, ta ɗora da nafila domin neman sa'a a wajen Ubangijinta. Washe gari ta nemi izininsa domin zuwa gida da mahaifinta ta tattauna abin da take son yi. Take kuwa suka goya mata baya. Ta dawo kuwa bai fi da awa 3 ba sai ga mahaifin nata yayi sallama da kuɗi har 370,000. Kun san mutanen ƙauye ba kamar na birni ba. To haka ita ma Khadija garkenta na manyan shanaye biyar bajimai da kuma sanuwa uku da 'yan maraƙai bakwai ta sa babanta ya kai kasuwa, kuma a wannan lokacin kuɗin da aka sayar da su mu kaɗai ne maƙudai ne saboda darajar kuɗin wancan lokacin. Malam Usman bai san duk wannan shiri nata ba sai bayan da daddare yara duk sun yi bacci, sannan ta fito da kuɗin nan ta tura a gabansa. Cike da mamaki ya ce, "Wannan fa?" "Na yi tunani ne, shine na ga idan mutum yana tare da azzalumi gwanda ya fita harkarsu kawai. Saboda haka batun ni in kawo kwali na a bani aiki bai taso ba. Aikin gwamnati mu bar wa masu taƙama da gwamnati, mu kuma mu kama Allah mu dogara da kanmu." "Anya Khadija ba za ki bar zancen nan ba kuwa? Kowa ma ai da Allah ya dogara. Ni dai na ji, mu bar wannan zancen mu koma kan wanda ya dame mu. Noma da kiwo za mu koma. Baffa ya ce in gaya maka ya baka fadamarsa ta ƙauyen Gurjiya. Ka kuma san shinkafa ake yi a wajen, saboda haka tunda Allah ya hore maka ilimin noman zamani sai ka yi amfani da ilimin da Allah ya baka ka haɓaka noman naka. Ni kuma bayan gidan awaki zan zuba. Baffa ya ce zai haɗa mu da waɗanda suke zuwa kudu. Zan kuma da ci gaba da saƙa ta kamar yadda na saba saboda kunji kunjin tsakar gida. Amma aikin daga ni har kai ba za mu yi sa ba." Shi ma kuwa ya yi na'am da wannan shawarar tata. Haka suka tsara rayuwarsu, suka duƙufa noma da kiwo da kuma 'yan sana'o'in da za su rufa wa kansu asiri. Kuma alhamdulillahi asirin nasu ya rufu. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.